An samu ruɗani a sakamakon zaman kotu kan shari'ar jihar Kano. A halin yanzu dakarun ɗariƙar Kwankwasiyya na faɗin gara da anka yi, domin kuwa baya ce ta haihu. Dama Kwankwasawa sun yi zargin za a iya yi musu ingiza kan mai tururuwa ko kuma tuƙin jeka-ka-mutu, wato tuƙin keken yaro kenan. To ga dai 'yar manuniya ta nuna, saboda dama dai mai hali baya barin halinsa, kuma wai sanin asali ya sa kare cin alli. To a halin yanzu dai kwalliya ta biya kuɗin sabulu, domin kotun ɗaukaka ƙara ta yi zumbur ta karɓe ƙorafin da Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan Kanawa, ya shigar a gabanta. Tuni kuma ta tabbatar da shi a kujerar gwamnan jihar Kano. Sannan ta yi umarni ga jam'iyyar APC da kuma Dr. Nasir Yusuf Gawuna da ya gaggawa ta biyan naira miliyan 1 a matsayin tara ga gwamnan Kanawa. Injiniya Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP mai tambarin kayan marmari, wato kwandon daɗi. Ku biyo mu domin jin ya za ta kaya a zama na gaba.